Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, wa ba'd. Bayan haka yan uwa, kamar yadda muke gani, yau Alhamis mun taho ziyara zuwa inda aka yi yaƙin Badar da mu da ɗalibai na Jami'a Islamiyya da ke garin Madina, wanda mun zo inda aka binne shuhada'u Badar. Wannan makabarta da take gabanmu, gashi na an kewaye ta kamar sifa yadda aka yi wa makabartar Baƙi. Nan ne aka binne sahabbai mutum 17 da suka yi shahada a wannan yaƙi. Kamar yadda muka sani, wannan yaƙi na Badar ya faru ne a shekara ta biyu da hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda a lokacin shekara ta biyun nan kafila ko kuma wannan tawaga ta kasuwancin mutanen Makka ta ɗebo dukiyoyi za a tafi garin Sham a ƙarƙashin jagorancin Muawiya bin Abi Sufyan, ko in ce shi Abu Sufyan ɗin, mahaifin Muawiya kenan. Sai aka kawo labari wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ga dukiyoyin ku nan fa mutanen Makka, domin lokacin da sahabbai da Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi hijira an ƙwace musu dukiyoyinsu da ababen hawansu na dokuna da raƙuma da sauransu, sai ya zama an haramta musu wannan. To saboda su ɗauki fansa ko kuma su kwato abin da haƙƙinsu ne, sai suka ainihin taho domin su kwaci wannan dukiyoyi da mutanen Makka suka taho da shi a cikin ainihin kafila ta 'yan kasuwa. To sai zama Abu Sufyan labari ya ishe masa, sai ya waske ya yi escaping da wannan dukiya. Su kuma mutanen Makka da aka ce musu ga Annabi can ya fita zai je kwato dukiyoyin da nasu ne aka ƙwace musu a garin Makka, sai suka taho za su yi yaƙi, za su yaƙi musulmai. To a wannan lokacin ne sai labari ya je musu cewa ai Abu Sufyan ma ya ƙetare, ya kubce daga ainihin hanyar Madina, ya bi wata hanya saboda matafiyi ne, ya san hanyoyi. Sai Abu Jahal yake cewa ai shi dole sai sun zo garin Madina sun sha giya, an yi kiɗa, sannan kuma sun yi ainihin takama da kuma jiji da kai irin nasu. Shine a lokacin Allah yake ce mana a Suratul Anfal: wa idh zayyana lahum ash-shaytanu a'maluhum wa qala la ghaliba lakum al-yawma minan nas wa inni jarun lakum falamma tara'atil jama'ani nakasa ala aqibaihi wa qala inni bari'un minkum inni ara ma la tarawna inni akhafu Allah. To duka dai abubuwa da akwai waƙa'i da suka faru a gurin nan sosai da sosai. Guri ne na tarihi wanda mutum zai ɗauki izina ya fahimci cewa addinin nan na Musulunci ya zo mana ne a cikin yanayi da sahabbai da annabin kansa sallallahu alaihi wasallam suka tsinci kansu na kunci da kuma takura, wadda aka baro su da garuruwansu, aka fitar da su da dukiyoyinsu, suka bar 'yan uwansu, suka taho wannan ƙasa ko gari na Madina domin a kafa daular Musulunci ta farko, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan yaƙi da aka yi na Badar ya kawo ainihin ci gaba sosai da sosai game da daular ta Musulunci, wanda Musulunci ya ci gaba da yaɗuwa, kuma ake jin tsoron musulmai saboda an ga irin taimakon da Allah ya yi wa musulmai na saukar da mala'iku su 5,000. Shine Allah madaukakin sarki yake ce mana ko wane ne Allah ya saukar da mala'iku 3000, wane ne bi khamsi min al-an yumiddakum rabbukum bi 5000 min al mala'ikati musawwimin. To wannan dutsen da yake bayan wannan makabartar shi ake cewa Jabalul Mala'ika. Jabalul Mala'ika, inda mala'iku suka dinga sauka, kamar yadda ya tabbata na inda na hasko mana inda wayannan gonaki suke, nan ne inda Kalibu Badar take, inda aka wuwulla gawawwaki na Abu Jahal da sauran kafirai waɗanda suka mutu a wannan ma'araka da aka yi ta Badar. To a wannan lokaci ashe ajalinsu ne ke kiransu, aka kashe su, aka kashe mutum 70, aka kuma ribaci mutum 70 suka zama fursunonin yaƙi, aka tafi da su garin Madina. Shine aka karɓi wannan a gurinsu kuɗin fansa wanda kowa ya kawo, ko kuma wanda ba su da kuɗi aka ce to su koyawa ainihin musulmai abin da yake na ilimi daga cikin waɗanda aka kama. Sai ya zama sun koya wa musulmai rubutu, 'ya'yan musulmai da karatu. To almuhim dai a taƙaice wannan shine gurin kusan fili da aka yi yaƙin Badar, wanda tafiya ce muka fito yau Alhamis ta buɗe ido da kuma ainihin ƙara ilimi da kuma dai a ɗan canja yanayi, saboda ana makaranta ana karatu, dole mutum yana buƙatar ɗan Sararawa. To saboda haka muna fatan Allah madaukakin sarki ya ji kan waɗannan sahabbai da suka yi shahada, ya musu rahama kuma ya ƙara yarda a gare su. Kamar yadda na hasko mana sunayensu, bari mu ƙara haskowa a ƙarshe. Ga motocinmu nan, motoci biyu aka ciko. Insha Allah yanzu muna shiri za mu koma, za mu tafi kuma wata jihar, za mu tafi wasu gurare na tarihi a garin Madina. Da haka dai izinin Allah, wannan su ne sunayen sahabban, gashi nan mutum 17. Allah ya samu dace. Barakallahu fikum. Akramakumullah, ni ma a ɗauke ni to.
Mu ake jira kai wani da ba za su ƙara.
Malam Kasha.
Yalle yalle, mu je, mu je, mu je.
Mu je, mu je. Sakatare.
Jama'a, kamata ni wa'azi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Ma'aji, malam, kebul ɗina ne ko? Na cire kebul ɗina.
A mu je, mu je, mu je, mu je.